Assalamu alaikum rahmatullah. Idan har kana da waya, wato smartphone, iPhone ko Android, kuma baka samun kuɗi da shi, to ka tsaya ka kalla wannan bidiyon. So idan kana so ka fara cashing out da wayanka, wato ka rika samun kuɗi ba tare da irin ka sha wani wahala ba, abin da ya kamata kai na farko shine menene? Ka koya abin da ake kira high income skills. Menene high income skills? High income skills shine wato wani knowledge wanda zaka koya wanda zai baka dama ka fara earning da wayanka ko kuma ka fara earning online. So akwai high income skills daban-daban wanda sai ka zaɓa wanda kake so ka koya. Akwai irin su dropshipping, akwai irin su copywriting, akwai freelancing, content creation, video editing, abubuwa dai daban-daban wanda sai ka zaɓa wanda kake so ka koya, kuma dukkansu suna paying off. So kawai abin da za shine ka koyi high income skills. So idan kana so ka koyi high income skills, ya za ka fara? Abu na farko shine kai setting goals. To ta ya za ka yi setting goals? Setting goals da za ka fara shine kai setting time in a day, wato kowane rana ya kasance ko da one hour ne ka ba ma kanka wanda za ka koyi wannan skills din da zai fara baka hanyar da za ka rika samun kuɗi da wayanka, wato online. Shine me? In ka samu kai setting goal din nan cewa okay, kowane rana ina da one hour wanda zan koya wani knowledge daban. So in ka samu wannan, abu na biyu da za ka yi shine ka yi choosing skill da kake so ka koya. Misali, za ka ce za ka koya copywriting. Ina tabbatar ma in ka iya copywriting za ka rika cashing out. So misali nake baku, za ka yi koyan copywriting ko kuma dropshipping. In ka yi choosing abin da kake so ka koya, kamar let's say kana so ka koyi copywriting, abin da za ka yi na gaba shine ka yi selecting expert da za ka koya wurin shi. Wato abin da ake nufi da expert shine za ka samu irin course ko kuma ka samu wani wanda za ka koya wurin shi wanda already he's into the game, wato ya riga ya saba. Ba za ka ce za ka koya copywriting wurin wanda shi bai iya copywriting sai dai affiliate marketing ba. So sai ka nema expert wanda ya daɗe a ciki kuma ya san hanyoyi, ya san irin advantages da disadvantages na skill da kake so ka koya. Sai ka zaɓi expert ko kuma ka zaɓi course, wato wanda zai koya ma daidai yanda in ka koya, kana gama koyo za ka iya fara earning da shi. Abu na gaba shine wato ka yi practicing. Bayan ka koya, kamin ka fara tunanin cewa ka fara earning, ka yi kokari ka yi practicing. Yanzu idan ka koya copywriting, ba za ka yi jumping bayan misali ka ɗauki one week kana koyan copywriting, ka tabbatar ka iya, ba za ka je kai tsaye ka ce kawai kai za ka fara ma mutane copywriting kana ansan kuɗin su ba. A kai kokari ka yi irin practicing, ko kai da kanka ka ɗan practicing copywriting, ka gani, okay, are you perfecting it ko kuma you are still on the process? In riga kana on the process, to you are good to go. Sai ka fara neman hanyoyin da menene za ka fara earning da skill ɗin nan da ka koya. Abu na gaba da za ka yi shine ka tabbatar cewa ka dage ma abin da ka koya, wato ka dage. Ba za ka fara yau bayan sati ɗaya ka bari ba. In ka fara, ka riga ka fara. Da hakan ne za ka ga cewa eh, akwai progress. Amma misali ka fara yau, sai ka ga within one week irin baka samu komai ba, sai ka zo kana tunanin, kai, wannan abun ma is not good for me, sai ka bari. In ka fara, ba za ka bari ba. Kana fara, ka tabbatar ka ci gaba, ka samu consistency. So abu na gaba da za ka yi shine ka tabbatar cewa knowledge da za ka koya, wato skill da za ka koya, irin kai perfecting nashi. Sannan kuma in kana so ka fara samun kuɗi da wayanka, ka tabbatar ka yi following namu, ka yi liking, ka yi commenting, ka tabbata ka yi sharing wannan bidiyon domin wasu su amfana.